Samu da rashi, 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 samu da rashi. Samu da rashi.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gida, ya yara?
An zo lafiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
Alhamdulillah.
Mama, ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya ba ku kika yi ne? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
A'a, Ahmed.
A na mama.
Dama ko baka zo ba zan aika a kirawo. Ahmed, wannan ne Ibrana.
Mama, wani Imran kuma?
Ba ne ba taimaka bayanin shi ba.
Eh.
Ibrana ne wanda ke neman Rukayya. Yau wata 3 kenan.
Rukayya? Wace Rukayya?
Wace Rukayya muke da ita, Ahmed? Rukayya da wadda ka sani. Wata 3 suna tare. Ban sani ba ne.
Ya aka yi ban kula ba? Yaushe har suka yi wannan sabon da yake shigowa cikin gida ban sani ba?
Ahmed.
Na mama.
Lafiya?
Dama mama ku yi magana ɗi zan dawo.
Samu da rashi.
To, mama, kuma zan zo in koma.
Tafiya za ka yi? To Allah ya tsare.
Amma ga wannan ko abin da Ba ko yi mama.
Haba da Allah. Kon Allah.
Na gode ƙwarai. A huta lafiya.
Wannan kuɗi haka. Allah ya tsare. Wannan yarinya ne ta yi goshi. Wannan irin kuɗi haka? Allah ya saka da alkhairi. Har in tashi aje kuwa ai sai ce fa ne.
Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi.
Ahmed, Musa gidan za ka yi?
Mama, ina kwana?
Lafiya lau, ina gajiya. Ahmed.
Na mama.
Ɗa dama yana fushi da mahaifiyarsa? Me dalilin da yasa ba ka zuwa gidan nan yau kwana 7 kenan? Ka faɗa ma abin da ke faruwa.
Ba komai mama. Na ce ya kuka da Imrana ne?
Ya rubuta kwatancen gidansa a Kano kuma da inda yake aiki. Ya ce a baka ka je ka yi bincike. To kuma ya gaya mu baya sa a sa lokaci mai tsawo. A wannan wata yake son a yi wannan biki. Ta yi shiru.
Ba komai mama. To shikenan ba damuwa. Ni zan wuce mama.
Yanzu har za ka tafi? Ba za ka shiga gidan ko ruwa ka sha ba ma?
Wallahi mama na gode. Sauri nake wallahi zan je kasuwa.
Anya Ahmed ba wani abu a cikin kan zuciyarka wanda ka ki gaya min shi?
Babu komai mama. Ba komai.
To shikenan. To shikenan. To shikenan Ahmed, sai an jima. Ni ma dama gaishe da su, ni ma dama unguwa zan je in gaishe da
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Ahmad, amma da Allah bari in tambaye ka.
Ina ji.
Anya ko Ahmad kana son Rukayya kuwa?
Amma ka ban mamaki gaskiya. Ai a tunanina kai wasu za su tambaya su ji wannan amsar, ba kai ne za ka tambaya ba.
Haka ne. Saboda abin da ya ban mamaki a ce an tura ka kaje Kano, ka yi bincike akan wanda Rukayya ta ce tana so, amma kuma ka zo ka faɗi masa gaskiya abin da ka gani. Kamata da idan ka zo ka faɗi abin da za ka ɓata shi, wanda zai sanya Rukayya ta ji ba ta son shi domin kai ka same ta. Amma da ka zo sai ka faɗi masu gaskiya abin da ka gani, kuma kake faɗin alkhairan shi. Ina nufin ka ba da shaida mai kyau a kansa, maimakon ku faɗi abin da za ka ɓata shi domin kai ka same ta.
Haka ne abokina. Amma ka sani dukkan abin da kaga ya faru to muƙaddari ne na Ubangiji. Allah ya riga ya rubuta, ba za mu iya gogewa ba. Tun muna ƙanana ne Rukayya alƙawarin insha Allah zan cika mata dukkanin muradanta. Wannan shine abin da ya sa.
To amma me yasa ba za ka ce mata kana son ta ba? Bayan kuma kana son ta.
Abokina ke, zan gaya mata lokacin yin hakan ne bai.
Amma baka tunanin kada lokaci ya ƙure maka, kada Rukayya ta zo ta yi aure ta ƙyale ka?
Ba komai, idan har Rukayya ce aure bata aure ni ba, Allah ya riga ya rubuta hakan. Idan kuma har matata ce, insha Allah na san zan aure ta.
To shikenan. Allah ya zaɓa mu mafi alkhairi.
Amin amin.
Da haka tashi mu koma cikin kasuwa.
Samu da rashi.
Ah, Ahmad, ka ce man nan ka biyo kenan. Yanzu na je gidan su Rukayya na diba baka nan, kuma na diba can gidan ku shi ma baka nan. Amma an ce in biyo ta nan wurin kuma sai gashi mun haɗu da kai.
Samu da rashi.
A'a, Ahmad, kuka kuma? Kukan me kake haka ne? Ahmad, kai nake tambaya fa kai shiru.
Ismail, sai yanzu nake ji kamar ba akan daidai nake ba. Jiya aka saka bikin Rukayya sati 2. Babu shakka suna aka Rukayya ba son wasa ba ne.
Samu da rashi.
Amma ya zan yi, kaddara ta riga ta hau ni. Yanzu me abin yi, Ismail?
Ahmad, ka gama kuskure. Domin kuskuren da kai shine zurfin ciki da kai a soyayya.
Ismail, na gane kuskure na. Ta wace hanya zan ban gyara kuskure na dai?
A gaskiya idan na ce ma ga hanyar da za a bi a gyara, to na yi ƙarya. Amma kawai dai abin da nake tunani, kawai mu ci gaba da addu'a. Don haka mu je in raka ka gida.
Samu da rashi. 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 Samu da rashi.
Samu da rashi, samu da rashi. Samu da rashi.
Hanifa kenan.
Baby.
Yaya?
Lafiya lau wallahi.
Wallahi canza kike yi fa kwana biyu.
Ko?
Allah.
Na ma kyau?
Sosai ma, ko da yake ni ai kowane lokaci ma kyau kike ma.
Yo baby, na kai ka. Ka ga yadda gemun kake kyalli? Ka ga yadda kai kyau?
Wallahi shi yasa jiya man nan kika gani kullum nake ƙoƙarin gyara shi, ni ba so nake in burge kowa ba saboda ke kawai.
Wallahi shi yasa a koda yaushe nake masifar son ka. Ban ma san wani irin so nake maka ba.
Baby, kin san me yasa? Shi yasa ke kullum in na samu yan canji na da yan kuɗaɗe na ko kaɗan ko masu yawa, kawai guri na in ga na je na zuba gidana in gama dai a ce yau gashi ni ne na zama ango na ɗauke ki aka kai ki gidan nan. Kai.
Duk ranar da na zama matanka ban san irin godiyar da zan ma Ubangiji ba domin ina masifar son ka, baby. Ba zan iya misalta maka fa son da nake maka ba. Dan ma to.
Gaskiya ne baby. Ni kaɗai na san irin ƙaunar da nake maki. Saboda a kowane lokaci kallon da nake maki ba wai kallon budurwata nake maki ba. Ina kallon ki ne a matsayin matata kuma uwa ƴaƴana.
Allah ya tabbatar min haka da na yi farin ciki mara adadi.
Gaskiya ni kaina na sani idan har na rasa ki to gaskiya ba na tunanin na samu wani farin ciki wanda ya kai naki.
Domin son da nake maka bana tunanin a wata rana za mu iya rabuwa. Kawai gani nake Allah ya yi mu a tare ne kuma za mu mutu a tare mu rayu a tare. Ina son ka fa. Bana tunanin wata rana za mu iya rabuwa.
Wayo Allah daɗi kashe ni. Wallahi kin ja gobe in na je kasuwa ba zan dawo da wuri ba kuma dole na to maki da tsire.
Samu da rashi.
Baby, lafiya?
Ki bari kawai.
Baby, me ke faruwa?
Wallahi wata matsala ce take faruwa.
Ta me kuma?
Akwai wani abokina Ahmad. Wata budurwa ce ko in ce budurwar da yake so ce wadda zai aura amma kuma ya kasa gaya mata.
Saboda me?
Saboda yarinyar ƴar uwarsa ce ta ɗauke shi a matsayin yayanta amma kuma shi ya kasa faɗi mata abin da yake zuciyar shi kuma bayan hakan yana cutar da shi.
Bai kamata ba. Ka ba shi shawara baby, ya gaya mata.
Shawara kuma? Ai da zai ɗauka da tuni ya ɗauka. Saboda ni na bashi shawara, shawara kuma wadda ta ansa sunanta shawara. Amma kowane lokaci na bashi shawara abin da yake gaya min kowane lokaci ce min yake samu da rashi duka na Allah ne. To kin ga duk wanda ya kawo ma irin wannan tauhidin to kawai abin da za ka yi sai dai kawai ka ci gaba da yi mai addu'a kuma kana ba shi shawarwari har zuwa lokacin da Allah zai sa ya fahimci cewa ya kamata a ce ya je ya faɗi wannan saƙon da ke zuciyar shi.
Shikenan, Allah ya ba shi ikon faɗa. Ka dai faɗa mishi.
Zan faɗi mashi tun da gashi nan yanzu yana gani sai wannan ya zo ya ce zai aure ta, sai wannan ya zo ya ce zai aure ta, amma har yanzu shi ya kasa furtawa din. Amma insha Allah nan gaba zai faɗi tunda dai ina ɗan ƙara tausar shi ina ƙara faɗi mashi.
To, kaka gajiya baby.
Baby, ni dai shi ya sanya ki gani duk in na ganki hankali na kwance na san ba mu da damuwa ba mu da matsala.
Ko kaɗan.
Shi ya sanya ma amma duk da haka shi ma ɗin wata rana Allah ya da zan kawo miki shi ki gan shi. Maybe kila in kika ba shi shawara zai ɗauka, kin san ku mata da kalamai masu daɗi.
Allah ya ban mutane sweetheart.
Amin amin baby.
Samu da rashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi basibati wa akalmi khairin minha. Wannan masifa wace iri ce? Ya Allah, Allah kai mana maganin wannan masifa.
Me ke faruwa?
Lafiya mama?
Lafiya lau Rukayya.
Ya Ahmad, me yake faruwa?
Auta, ba na so na kasance mutum na farko da zan riƙa gaya maki irin wannan abubuwan marasa daɗi.
Ki yi haƙuri.
Mama, ki ce wani abu.
Mutuwa.
Mutuwa? Waye ya mutu? Ban gane ba.
Ibrahim naki wanda za a ɗaura muku aure nan da sati ɗaya shine Allah ya masa wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Samo mun ruwa.
Wai Allah na. To yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa, wa zai kama min in taimaki wannan bawan Allah? Ya Allah, ka kawo min ɗauki.
Fatima! Fatima! Fatima!
Kai ka ce ka bani shi jiya.
Na fasa. Na ce na fasa.
Ni dai wallahi ba wai. Dan Allah ya kai hawa suna jan.
Duba ka gani, tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan ba. Yanzu haka ban daɗe da dawowa ba daga gidan su Kalila abokin shi.
Haba na sai ba. Ya kamata ki saki ranki. Tunda na zo cikin gidan nan har yanzu ko magana baki. Kuma kin san cewa so bai taɓa zama ƙiyayya.
Ƙarya kake yi Irfan, so yana zama ƙiyayya. In baka sani baka sani, daga ranar da ka wanko ƙahuwa ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka, na tsane ka, ba na son ka, ka ƙyale ni mana, a'a ka ƙyale ni, ba na son ka.
Ƙarya yake da saiwa.
Na shiga.
Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka, na lura shi kake yi. To ahir, wallahi ka fita ido na in rufe. Ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta. Kai ga isasshe ko?
Ƴaƴan naki maciyata? ‘Yan duniya ga ɗaya ma can ya ta yawon banza. Har yanzu bai dawo ba. A haka kike so shi kanan in zo ɗauki ɗaya tan ba da? Ba zan ba da ba.
Music Temple P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an ɓata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura.
Banda sai fa ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samo maganin tunda na ga yana son ta.
Ni gaskiya ban iya cin amana ba.
Wurin ka na zo neman alfarma. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji, ka sa a sako yaron nan masu.
Dakta Jummai.
Labarin Majanun
Ba zan yi ba.
Wallahi akwai Allah yana nan a madakata yana kallon
Mu ma ga Allah muka dogara.
abun ban ta'ajibi duk a cikin shirin Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa, sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin ƙoƙari tare da jajircewa da sahibin nata ya yi domin nema mata magani ba.
Malam, ya kashe ta ko? Wallahi sai mun shari'ar kai. Wallahi sai mun shari'ar kai.
Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne. Azzalumi macuci, amma kuma Allah ya fi shi.
Abubuwan da ake gani abubuwa aka ka ɗauki iyaka bashi ina ji da kunne na.
Yanzu nan baka ji abin da ake ba kai.
Me aka yi?
Kai baka gane wai.
A yayin da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya haukatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production, mashiryin shiri Audu Malam, rubuta labari Nasir Sani, ɗaukar nauyi Abdulhakim Amama, ba da umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun a kowace ranar Asabar ƙarfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdulhakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Tsohon ƙarfe! Tsohuwar tukunya! Gani na zo!
Da Allah ya sa mutane sun san
Sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki. Dan iska ne.
Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wai ni suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Waye shi?
Awal ne.
Maciyaci irin wannan? Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wayannan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka sun ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi. Lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah, ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'u-lu'u, labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mu kaji.
Mu haƙura kawai.
Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzat tare da Aminu K Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan?
Ba ƙaramin shiri za a yi ba.
Kai baka san ƙunar da zuciya ta ke ban ana yaba wannan mutumin.
Baƙin ciki ne a cikin rayuwata.
In karya shiri shiri ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.